Kai ba sa buƙatar nasiha. Babu wanda zai magani wannan, gwamnati ce. Yau in ta ce za ta yi rana ita, wala ba za ka ƙara ganin kowa ba. Aikinta ne, gwamnati ce kamata ta yi amfani da kokaran mulki ta sa kowa ya tsaya kan ka'ida. In ta ce a tsaya, ba wanda zai wani hannu ba nasa ba sai an yi. Ai aikin hukuma ne ta ce rawukan mutane, ta ɗora mutane zama rayuwarsu ta mutane ba ta dabbobi suke ba. Hukuma ce da wannan kar ko nasiha ko ka ji ko kar ka ji, in hukuma ta tsaya dole sai ka ji. Aikinta ne wannan, kare rawukan mutane. Mutumin da zai biyo hannun da ba nasa ba, da shi da mai dasa bam ai hukuncin su ɗaya. Mai dasa bam ai fakar idan mutane ke suna cikin aminci a bai taso. Haka shi ma hanyar da aka baka aka ce kai za ka bi, ka taho kanka tsaye, shi kuma ya biyo, ba za ka taɓa kawo kai ba, hukuncin su ɗaya. Hukuma ce za ta yi aiki da kokararta ta mulki ta hana wannan. Duk inda aka shata aka ce nan za a yi, ba wanda zai bi sai nan. Wanda ko ibu ba nan ba, to jikinsa ya gaya masa, a hukunta shi, shikenan. Sannan mutanenmu suna da wani hauka, in saha ta'bir ko kuma mun afuwa, suna da wani abu da suke yi ba daidai ba. In an yi mutuwa, wai ɗaukan gawa wai ya ba su lasisi suke ta doka. A lokacin fifi kamata su ji tsoron Allah, tsoron Allah sai ƙari fiye da na da. In ana bin dama to sai su biyo hagu, wai ai da gawa suka ɗauko. Da Allah yana wani azaba da wani, wallahi duk gawawakin da ake ɗauka mafiya wuta za a kai su, saboda masu ɗaukan su sun saba ka'ida, suna cutar mutane. To sa'ad da muka yi, Allah baya kama wani da laifin wani. Lokacin da kake nema ka samu ladan janaza, kuma lokacin kake keta doka, ba daidai ba ne. In aka ɗauko gawa, kar a bi hanyar da ba hannun mutane ba. Ku bi hannunku sosai, ku kai ta inda ake so cikin nutsuwa. Kuna neman samun lada gurin Ubangiji subhanahu wataala, kuma ku roƙe shi ya wannan gawar gafara. To sai ga kuna bin ka'ida. Amma kun zo masu gaban kai, kuna yin, kuna cutar ƴan uwanku, an shata abu kun sauka, mai kuka yi wa Allah da kaskantar da kai a cikin ba komai ba. To ya kamata mu lura, amma hukuma ake kira, ita ya kamata ta mai da hankali akan wani, ta sa kowa ya tsaya a matsayinsa. Shine za a ceci rawukan mutane da dukiyarsu, kuma al'umma za ta zama al'umma ta mutane ba ta dabbobi ba. Dan ita shari'a ita ce mutum. Yanzu ka kula, wata shekara da aka gyara a gadar Wudil, me aka yi? Ka taɓa ganin wani mutum ya sauka daga hannunsa? Hukumar 'yan sanda tsayawa ce wanda duk ya sauka, ko mai hais ko mai motar kansa, ya fita daga inda aka tsaye da shi, wallahi zai ɗanɗana kuɗarsa. Kowa sai ya tsaya. In daga Kano aka tafi, sai mutum ya minti 15 a tsaye, sai sun ba na can, sun ba na can, sun ba na can, sun ga sun ba da wani adadi, sai su tsaye da su, sai su ci nan su tafi. Amma irin wannan tafi barkatan mutum ya fita ya yi shantin, ba wanda ya yi. An yi wajen wata 3 ba wanda ya ke ta doka, tunda sun tsaya akan tabbatar da ita. A nan na san cewa babu wanda ba za a yi hukunta shi ba. In yi a masa shi kenan. Bai kamata a kyala mutane dinga zuwa kara zuba suna abin da suka ga dama ba. Duniyar mutane ce ai, bai kamata ba. Amin. Wata shekara Nijar muka je da su babana, muka je wata dubiya da ta'aziyya. Da muka je muka tsaya a wani guri, muna tashi da mota, wata yarinya ce bafulatana, shanu ne sun fi 100, ta taho za ta tsallaka titi. Tana gano motanmu, ma shanu suna bayan ta daga sandar ta sama haka, ba saniya ɗaya da ta motsa. Sai da muka wuce tana sauke suna shanun suka tsallaka titi. Ya ce da kaga wa'annan shanun na wannan sun fi mu hankali. Sannan ka shiga ƙasar Nijar, ba ruwansu da saka katako mai kusa, zare ne kawai za a saka. Ɗan sanda yana kan babur ɗinsa yana karanta jarida, in ka zo ka tsaya, doka ce, shine mutum. Sai ya gamsu da kai zai sa hannu ya ɗaga zaren sai ka wuce. Amma kana shigowa Najeriya sai dai ka tadda katakwaye da karafuna an sa musu abu zaƙo-zaƙo, wai sai an jefa mutum a taya sannan zai tsaya. Ai mun ji kunya, mun ji kunya. Ba daidai ba ne mu dinga rayuwa irin wannan. Wannan na gaya maka ba nasiha suke buƙata ba, doka suke buƙata. In an yi ta dole kuwa sai ya bi, domin inna la yaz'u bis sultani ma la yaz'u bil qur'an. Allah yana magantawa da mai mulki abin da baya maganta da Qur'ani. Wanda ya faɗi wannan yar magana Ziyadu ne Ibnu Sumayya ko Ibnu Abihi, lokacin da aka aika shi Kufa, sun lalace, fyaɗe kurin ake, mata turmushe su ake, ana cin mutuncinsu, duk suka zama 'yan hayaƙi, 'yan dara, kowa ka taɓa ɗan dara ne a garin.
Sai aka tura shi da ije garin, sai ce yau in dare ya yi soja su fita, duk wanda suka gani ko daga masallaci ya fito su datsa kansa, ko ba aka masa. Suka fita kuwa, soja aka ce ya ba ruwansa. Da safiya ta zo aka sa masa kujera ya zauna, sai da aka ajiye masa kai na mutum 900 duk an cire su. Sai ce yau daren yau ma haka za a yi. Aka yi wannan. Da safe da ya zai zauna sai ga kawo na tara kurin aka kawo. Sai ce wannan daren ma haka za a saki. Aka sake da izo ya zauna sai aka masa kawuna guda uku. Sai ya ɗaga kai ya ce ina la yaza'u bis sultan wa la yaza'u bil qur'an. Daga nan ba wanda ya sake wannan abu, kowa ya sau siddinsa. Eh, ba ina nufin a kashe mutane ba ne yanzu, amma a gane yadda kokaran mulki take aiki. Ba da wasa ake ba. In ka duba Riya'ul Hukami fi ma lahum wa alayhim min al-ahkam da Shawla dan Fodiyo, duk fakara in ya kare sai ya ce al-mulku bis sayfi la bit taswif. Mulki da kaifin takobi ake, ba da sannu sannu ba. Ba yadda za a yi ka mulki da sannu sannu. Dan adam kangararre ne, sai ka dora shi akan hanya. Ya kamata a gyara. Amma su masu mulkin su tabbatar fa Allah sai ya tambaye su akan al'umman nan. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, fal imamu ra'in wa mas'ulun an ra'iyati. Sai an tambaya. Wata shekara bana mantawa, ƙarshen mulkin soja, lokacin da za a koma mulkin farar hula, gwamnan da aka kawo shine na ƙarshe, shi ya handin over da gwamnan farar hula. Da aka kawo shi ya ce mu zo, muka je, aka je gidan gwamnati ran Juma'a, aka zauna, ya ce a man nasiha. Ai daga kalmar Malam Isa Waziri taron ya tashi. Yana zaune Malam Isa Waziri ya daga sandar sai ya ce mai girma gwamna, ya ce billahi azimi, billahi azimi, billahi azimi, yanda kake zaune a kan nan kujerar haka za ka hau kan siraɗi gobe kiyama. Kuma in ba ka yi adalci ba za ka zame, sai kai tafiya shekara 80 kana juyin guduma kafin ka fada da ɓanja na mala'iku su yi zabarinka kamar goga. Ce na rantse maka da Allah wallahi haka za a yi, kuma ba za a fasa ba. Sai ce wani ya isa wa'azi, shi kenan a tashi. Allah ya taimake shi yanda zai iya rikewa. Kowa haka Allah zai masa. Ai ba wasa ba ne. Mukami ne da in Allah ya baka ya hore kowane irin mukami. Aljanna ce a hannunka ruwa-ruwa, kuma wuta ce ga ta nan ɗoɗar. In ka tsaya yanda ake so sai ka fi kowa daraja. In mutum ya sake ya fi kowa wulakanta. Ba aiki ake a ceci mutane. Sai na Umar radiyallahu anhu fa idan alfadara ta yi tuntuɓe a hanya, ya tabbatar gobe kiyama sai Allah tsaye da shi ya tuhume shi, me yasa baka daɓe mata hanya ba? Me yasa baka daɓe mata hanya ba? Hanya da kwazazzabo da sauransu ina. Kuma masu shari'a su ma akwai aikin su da za su yi akan hanyoyi. Duk wanda aka kama za su yi masa hukunci, ko haɗari aka yi a cikin hukunce-hukunce sai an masu hanyoyi sai sun duba akwai hanyar ita kanta. In ta samu lahani gwamnati bata gyara ba, in za a biya diya ita ma sai an ɗora mata biyan diya don bata yi aikinta ba. Mai motar ta asali da ya bada tuƙau sai an hukunta shi, wanda yake tuƙau ɗin sai an hukunta shi. Sannan titin da ba a bashi ya gyaru ba sai an hukunta gwamnatin da take kai, mai shari'a sai yanke hukunci a kansu. To da duk ana wa'ina, yan adam yana da kima. Kuma aka ba da mulkin zaman shi ake wakilta, Allah ake wakilta, kuma dan adam ake karewa, a kare ransa, a kare mutuncinsa, a kare aƙidarsa, a kare dukiyarsa, duk sai a yi masa. In babu wannan ba abin da zai tafi. Soja in ya fita fagen daga ina yaƙi ya sai da ransa, idan babu shari'a a baya busorwa yake, sai da ya tare iyalinsa an kassara su, dole sai da ita, komai zai tafi. Allah ya taimake mu, ya taimake mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.